Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, abokan hira, barkamu da dawowa hutun sallah. To, da fatan mun yi sallah lafiya, Allah kuma ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna daga cikin bayan da suka dace da rabo manya-manya a wannan wata da ya gabata. Ubangiji kuma ya nuna mana ta baɗin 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 baɗaɗa. To, kamar da yadda na faɗa muku, za mu dawo hutu bayan sati ɗaya, insha Allahu Allah ya nufa mun dawo. Kuma na zo muku da albishir ɗin Pinkish Lady dai ta sauka lafiya, Allah ba ta ‘ya mace mai suna Adina. To, da fatan za ku sa ta addu'a don kwa CS aka yi mata, tana nan tana jinya, amma kuma alhamdulillah jikinta da sauƙi sosai. To, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da adon zumunci, kashi na 28.
Murya ba amo ce, "Mene miki, Asiya? Ba kai min komai ba. Son ka ne ba na yi, ko dole ne?" Ya miƙe tsaye ce, "Babu dole. To ba ni yarana." Da rungume Hanif da yake ta bacci yana sakin ajiyar zuciya. Na ce, "Ba zan bayar ba. Ɗauki Hanif, shi kenan, an raba." Nan da na ya hauren tsoho ba zai bar shi ba. Ba zai raba su ba. Na dage kamar har cikin zuciyata da gaske nake. Sosai muke ta takaddama. Sai da na gama famfashi, ya sakankance ba zan iya yarda ya tafi da su ba. Sai kawai na ce, "Ɗauke su ku tafi. Allah ya shiga al'amarinsu." Nan da nan ya yi turis, jikinsa ya sanyi ainan. Ya zuba min ido tsawon lokaci, ni kuma na kamar ban gani ba. Ya koma ya zauna, a maimakon miƙewa da yana kumfa bakin sai na bashi ‘ya'yansa. Ya sassauta murya ce, "Na baki haƙuri fa little, ki mun uzuri mana." Murya na rawa na ce, "So nawa kake min laifi ina sharewa?" Da sauri ya ce, "Da yawa, ina kuma gode miki. Na kuma faɗa miki, kina da alfarmomi masu yawa a wajena. Yanzu ki min haƙuri don Allah, ba zan sake yin hakan ba." Na girgiza kai tabbacin ban karɓi ban bakinsa ba. Ya marairaice ce, "Haba mana my little angel, ki huce, kin san fashin ki kasa rani yake." Sai lokacin na ji kuka ya zo min, na dinga yin sa bilhaƙi. Tsawon lokaci sannan na daina. Ya saki goron numfashi ya ce, "Very sorry little, na san kin huce, tashi mu tafi dan Allah." Na girgiza kai na ce, "Ni kan ba zan koma ba fa. Ai tunda har waya kake yi da ita, na san akwai abin da zai biyo baya. Don haka ka je, na bar mata kawai." Ya diriri ce ainin, ya fara musun basa waya. Na zuba masa ido na ce, "Waye ya ce min Nasiba ta ce masa da Dada za a zo ganin gida?" Ya ce, "Ni ne." "Me yasa ni bata faɗa min a wayar ba? Me yasa kullum sai ta kira ka? Me yasa sai kai Tijani? Tunda ni ba ta kira na, ba ta kiran yayi Salisu da ragowar. Na tsani rashin kamewa." Ya kasa magana tsawon lokaci. Hassan ya ce, "Ba ni da bakin magana. I'm speechless. Abin da zan iya cewa biyu ne. Ki mun uzuri. Ki yi haƙuri." Na yi shiru. Cikin rarrashi ya ce, "Wallahi da hasashen da kuke yi, ni ban taɓa ɗasa shi a raina ba. Amma na gamsu kin fi ni gaskiya. Idan kika yadda muka tafi yanzu kuma, na miki alƙawarin har ƙasa ta rufe idona, babu magana mai tsayi a tsakanina da ita, bare soyayya ko aure. Insha Allah." Na yi ƙasa da kaina ban ce komai ba, amma kuma ƙullin zuciyata ya hau warwarewa. Ganin rarrashin ya fara tasiri, ya tausasa harshe ya ce, "Ai ni na ɗauka babu abin da zan miki kimin yaji. Tunda baki kai hakan ba ma, na miki babban laifi, kika rufa min asiri kika yafe min. Amma yanzu kuma akan zato da zargi kika tozarta ni. Me yasa zaki munana zato a kaina? Me yasa kika zaɓi ki janyo min fushin baba?" Yana rufe baki na ce, "Saboda ka fahimci ban ɗauki al'amarin da wasa ba. Ka kuma gane yanzu hankali ya fara ratsa ni, ba komai zan lamunta ba. A karo na ba adadi ina sake baki haƙuri. Allah ya huci zuciyarki. Dan Allah mu rufe wannan matsala. Wallahi ba zan sake miki hakan ba. Babu ruwana da ita. Ko kallon inda take ba zan sake yi ba. Ko na ganta a wajen Dada idan ta gaishe ni, zan amsa ne ba tare da na kalle ta ba. Bare na gane me take ciki." Na yi shiru ban tanka ba. Ya ce, "Haba mana little." Na cuno baki na ce, "To kuma waya da kuke yi fa?" Da hanzari ya miƙo min waya na faɗin, "Duba ki gani. Na share lambarta. Na kuma jefar da lambarta a blacklist, ta yadda ita ma ba za ta same ni ba." Na yi shiru. Ya ce, "Please mana little, ki ce kin huce. Ki ce komai ya wuce." Na ɗauke kai na ce, "To kuma iyakar da ka nuna min fa, da ka ce gidanka ne ba nawa ba." Da rawan murya ce, "Kin san an nadama alama fata? To hakan magana take. To ni me zan yi ma da gidan da babu ke a cikinsa?"
Idan wannan magana ce ta sake ɓata miki rai, to ki huce. Na baki gidan ma gaba ɗaya. Ki yi yadda kike so a cikinsa. Shikenan? Na ce shikenan, amma ba zan koma yau ba. Da hanzari ya ce, a'a dan Allah kada mu yi haka. Yanzu za mu tafi idan ba so kike hankali na ya faka tashi ba. A hankali na ce, to kawai sai baba ta ga za mu tafi? Ka bari idan na faɗa mata jibi sai ka dawo mu tafi. Da azama ya ce, wallahi ba zan iya ba, kada ki zalunce ni. Kin sani ba zan iya ba. Tunda mun shirya ina ruwanta da mu. Ya miƙe yana cewa bara na je na faɗa mata za mu tafi. Na bi bayansa da kallo yana jin fashin da na yana ta warwarewa. Na zuba yara na ido yana rasa ganawa na fi so a cikinsu. Dukansu abu guda nake ji a kansu. Amma na fi jin tausayin Hanim haka siddan, duk da shi ne fitinanne kuma mara haƙuri. A fili na furta, Allah ka raya mu tare da yaranmu, ka tsare mana su, ka yi wa rayuwarsu albarka. Yana kallon Hanif da yake baccinsa a kan gado, illa kansa da yake jikina. Yana ayyana mutane masu karamci da sadaukarwa tun suna ƙananu ake fahimtar su. Yana da wahala gaske ya ture ɗan uwansa a jikina. Ko abu ya ɗauka da hannun ya fara kuka zai bashi. Haka nan baya damuwa idan na goyi Hanim, shi na riƙe hannunsa. A raina sai nake ganin shi ne ya fi dacewa da amsa sunan baban Marina. Ko da yake baban Bulkatuwa shi ma haka yake da haƙurin gaske. Na shafa kansa ina cewa Allah ya sa ka zarce da haƙuri da yakanarka. Allah ya sauƙaƙa muku rayuwarku gaba ɗaya. Na yi shiru ina jin wani abu na tsarga mana da ban san menene ba. A haka baba ta shigo, da Jana na biye da ita a baya. Ta kalle ni ta ce, wai hakkin haƙura kin ce zaki bi shi ya bi. Yadda ta yi magana sai na kasa amsawa. Nan da nan ya ce, ta haƙura mana baba, don Allah kada ki sauya mata shawara. Na ba ta haƙuri, ke ma ina sake baki haƙuri. Ta ce idan ta ce za ta koma ai shi kenan. Amma idan ta ni ne ko za ta koma sai na kira maza sun taya ni kafa muku hujja. Ya maraice ce harshe da haƙuri ma ana samun saɓani. Mun fahimci juna yanzu. Na yi alƙawarin ba zan kuma mata hakan ba. Mu rufe wannan matsala a tsakaninmu don Allah. Ta kalle ta ce za ki koma? Ko sai mun zauna da iyayensa na faɗa musu baƙar ta'ada da yake neman tsiro da ita. Kada nan gaba su ce na kashe masa aure. Na kasa magana, shi kuma faɗi yake babu mun shirya fa, ta fahimce ni, kuma na ba ta haƙuri. Ta ce ka san Allah sai na ji da kunne na sannan zan bari ku tafi. Ai kai yanzu magana ka ba abin duba ba ce. Ya rasa inda zai sa ransa. A kiɗime ya ce Asiya ki taimake ni ki faɗa mata. Ki ce mata kin huce. Daure ki ce komai ya wuce. Kalli yadda yaran nan suke baccin nutsuwa a jikinki. Ko biki haƙura da ni ba, ki huce saboda su. Ɗakin ya ɗauki shiru. Kallon Tijjani kawai za a gane yana cikin zulumi sosai. Ta sassauta ta ce me kika ce? Za ki koma ko kuwa? Na yi ƙasa da kaina na ce tunda ya gane kuskurensa ya janye kalamansa ya kuma ba da haƙuri, to ba sai an tara masa jama'a ba. Ai mun ba shi assignment. Ya maza ya ce wallahi exams ma kuka bani. Ya juya gaba ya ce to gashi nan ta faɗa miki ta haƙura. Ta fita tana faɗin ‘ya'yanta dai sun raunana ta, ni kan ban so haka ba. Gaba ɗaya ya sanyi da kalamanta. Yana ganin za su sa na sake botsarewa. Da sanyin murya ce mu tafi yanzu ko sai an jima little. Na ɗauke kai ban amsa shi ba. Ya diriri ce, ya ce mun gama magana fa Asiya. Sai na shirya kayana. Na faɗi ba tare da na jiyo ba. Ya ce to bari idan an yi azahar sai mu tafi ko? Ya faɗa da sigar tambaya. Ni kuma na bakam. Ya yi shiru yana kallo na. Ya saki goron numfashi. Ya ce ina kayan naki suke na haɗa miki. Ban jiyo ba na ce suna cikin wardrobe ɗin. Ya buɗe ya fito da jakar kayan nawa. Ya gyara su, ya ninke wanda Hanim ya ɗauko a igiya ya saka, sannan ya zuge. Ya zauna yana ta maganganu da nufin mai hira, ni kuwa sai basarwa nake yi, amma bai daina ba. Ya dawo daga masallaci ya tara yara sun tashi duka muna falo muna cin abinci. Ya zauna shi ma ya zuba nasa. Baba ta sake masa faɗa sosai, sannan ta haɗa mu gaba ɗaya ta ja kunnen mu akan mu ƙara haƙuri da junanmu. Sannan ta gode mini da har yau ban canza mata matsayin da na bata ba. Ta rufe da cewa dama idan kin ga kin gaji, to wajena ne mafakarki matuƙar ina raye. Na amsa mata da cewa insha Allah baba. Ya kasa haƙuri ya ce kin bata lasisin ta yi wa zaman aure tutsu ne kawai baba. Ta girgiza kai ta ce matuƙar za a tozarta ta ba, amma idan akan son zuciya ne za ta yi, ai ba zan ma yarda ba. Kai ba ma abin kunya ba ne a ce an ji kanku? Ya saki ajiyar zuciyar samun nutsuwa, ya ce tsautsayi ne, zan kuma kiyaye. Muka gama sannan muka yi haramar tafiya. Har ƙofar gida ta rako mu tana sake bani haƙuri. A hanya ko shi da Hanif suke ta hirarsu, yana ta amsa musu gwarancin maganarsu. Muka isa gida, kace-kace yake, tabbacin bai samu nutsuwa da yake gyara shi ba. Ya tafi masallaci sallar la'asar.
Yana idarwa na hau aikin gyara. Ya dawo ya shiga taya ni. Cikin lokaci ƙanƙani muka kammala. Na yi wanka, na shiga kicin na fara hidimar haɗa abincin dare. Ya fito sanye da jallabiya sai ƙamshi yake, tabbacin shi ma wankan yayi. Sannan yi wa yara. Ya shiga kicin ɗin ya jawo turmi ya zauna ya zuba min ido. Ya ce, "Little, biki huce ba ne?" Ban kalle shi ba, na ce, "Me ka gani?" Murya ba amma ce, "Biki dawo walwala ki ba." Na yi ƙasa da kaina tare da cewa na huce mana, kawai zuciyata ce take min wasu wasi mai yawa. Ya miƙe da azama ya rungume ni ta baya, ya rankwafo sosai, ya ɗora kansa a wuyana, ya sassauta murya ce, "Bai kamata ki wasu wasi a kaina ba, Little. Kuskure ne wanda ajizanci yake sababa shi. Ki manta wannan al'amarin. Ina cikin matsananciyar damuwa da fushinki. Please, my little angel, double sorry." Na saki ajiyar zuciya tare da cewa Allah ya kiyaye na gaba. Ya amsa da amin dear, Allah ya miki albarka. Ya dinga kisan ɗin kunne na da wuyana da duk inda ya masa. Kamar ya ja ni ɗaki, amma kusantowa magariba ya sa ya haƙura a dole. Da daddare yara na yin bacci ya fito da maitarsa a fili. Bai sarara mana ba sai da ya samu nutsuwar da yake so. Kalaman soyayya da na rarrashi ya dinga amayarwa, wasu ma ni ban taɓa jinsa ba sai a ranar. Ya jaddada mini cewa dukkan nasarar da ya samu tana damfare ne da irin gudunmuwar da na bashi a zamanmu. Ya sani bai manta ba, ba kuma zai manta ba. Ni kuma na yi lamuwa a jikinsa na shige ya rufe ni rub. Yana jin kalamansa suna warware dukkanin damuwata. Yana ƙara gaskata yana so na, so na haƙiƙa, domin ya shayar da ni kalolin ƙauna masu yawa, masu kuma tsayawa a rai da gangar jiki gaba ɗaya. Ya kaurara murya ya ce, "Ki min alƙawarin ba za ki sake barin gidan nan babu izini na ba. Ki min alƙawarin komai rantsi ba za ki juya min baya ba. Asiya, ki min alƙawarin za ki gasgata ni, ko da ko biki yarda da ni ba. Idan har kin tsaya mini, zan yi ta samun ci gaba a rayuwata. Amma idan kika juya min baya, ina tabbatar miki komai zai lalace min, ya ci kalkale. Wataƙila ma na shiga rayuwar da tafi wadda na yi a bayan muni." Ya ƙarasa cikin matsanancin damuwa da karaya. Tausayinsa ya dabaibaye ni. Na nisa na ce, "Idan har ka min alƙawarin zaka kame daga kule-kulen mata, zaka kiyaye dukkanin iyakokin shari'a, to menene ba zan yi maka ba, baban biyu?" Ya sake tsananta rungumar da yamin, yana faɗin, "Na gode sosai, Asiyata." Sai kawai na ji hawayensa na sauka akan goshina. Na shiga ruɗani mai yawa, domin a tsawon lokacin da na shafe tare da shi, ban taɓa ganin kukansa ba. Hana rantsuwa lokacin rikicin Rafi'a, na ga ƙwalla a idanunsa, amma hawaye bai zuba ba. Murya na rawa na ce, "Menene?" Shi ma da rawar murya ce, "Haka kawai nake ganin kamar duniyata ta zo ƙarshe. Karɓar filina da kamfanin nan yayi yana nema ya zame min fitina. To idan ke ma za ki riƙa min wannan fushin akan saɓanin ra'ayi, ki dinga zargina akan abin da baki gani ba. Na tabbatar wata rana za a waye gari ne baƙin cikin duniya ya mai da ni gawa." Murya ba amona ce, "Da ikon Ubangiji hakan ba za ta faru ba. Ba zan sake maka irin hakan ba. Ka yi haƙuri." Ya saki ajiyar zuciyar samun nutsuwa, domin shi dai mai son na bashi haƙuri ne aina. Ya sake cewa, "An ƙara roƙonki?" Zuciyata na buga aina na ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Don Allah ki dukkanin iyawarki. Kada ki bari yaran nan su tagayyara idan har mutuwa ta yi gaggawa sure ni." Ai ban sanya aka yi ba, kuka ya goce min mai tayar da hankali, domin ƙwarai ya gigita ni. Maimakon ya kwantar min da hankali sai ya sake cewa, "Na sani, idan na mutu dole za ki aure, Asiya, domin a yanzu ne ma kika yi shekaru 20. Amma dan Allah, dan darajar ma'aiki, ban da Jabir, ban da shi Little." Ya faɗi da wani irin yanayi na tashin hankali sosai. Kukan da nake yi ya tsaya cak, a dalilin tashin hankalin da ya jefa ni ya wuce kukan hawaye ko na baki, sai kukan zuci da na gangar jiki. Zufa ta dinga yanko min kamar na yi tsere. Na kasa koda motsi. Tsawon lokaci muna ta fama da sake-saken zuciya da fargaba. Murya ba amo na ce, "Wannan ne tukuicin dawo da na ko baban biyu? Haka kawai ka tayar mana da hankali? Kana nufin mutuwa za ka yi ka bani da ƙananan ‘'ya'yanka, Tijjani?" Ya ce, "Jikina da zuciyata ke raya min haka, amma ai ba ni da tabbacin haka, domin gaibu ne. Fata na dai ki ci gaba da zama jajirtacciya ko bayan babu ne. Akwai mata da yawa da suke sadaukar da ƙuruciyarsu da jin daɗinsu don inganta goben ‘'ya'yansu. Ki kula da su, ki saka ido akan tarbiyyarsu. Idan Ubangiji ya baki tsawon rai, sai su ma su rene ki, su ji ƙanki." Na sake kecewa da kuka tare da cewa,
"Kada ka min haka, baban biyu, don Allah ina son na rayu da kai. Ina son twins su girma a tsakanin uwa da uba. Ba na son na rasa ka. Kai nake fatan ka zame mini miji har a gidan aljanna. Idan mutuwa za ta ɗauke ka, to kawai ta haɗa da ni ta ɗauke mu tare."
Da sauri ya ce, "A'a, insha Allahu ke za ki rayu, ki zame wa ‘'ya'yanmu bango majingina.
Me yasa baki gano girman ƙalubalen da za su fuskanta a dalilin rashin uwa da uba ba? Cikin kuka sosai na ce,
Allah ya jinkirta mana rayuwarmu gaba ɗaya.
Ganin hankalina ya tashi aina, sai ya kawar da magana ya shiga rarrashi na da tarairayata. Amma gaba ɗaya hankalina bai kwanta ba. Na riga da na ankara matuƙa da gaske. Washe gari haka na tashi sukuku babu kuzari bare walwala. Ya yi shirin tafiya kasuwa Ilela. Zuciya ta dinga ayyana mini na hana shi fita, domin sai nake ganin kamar ba zai dawo ba. Ai kuwa na fasa masa kukan ba zai fita ba. Doya da ya dinga rarrashi na, amma ban yarda na amince zai fitan ba. Kan dole ya zauna ya fasa fita. Ya sassauta murya ce, idan Ubangiji ya yi ikonsa, sai na mutu akan katifa lafiya ƙalau ba tare da ciwon komai ba.
Ina hawaye na ce, masifa da jafa'in da kake ja mini Tijjani, Allah ya yafe maka kawai. Allah ya sa kai ne zaka ga gawata. In kuwa ba haka ba, to tabbas sai ka min sababin hawan jinin da zai nannaɗe ni na kasa moruwa.
Ya numfasa bai ce komai ba. Fitar da bai yi ba kenan. Yaranmu suna ta kai koman farin cikin ganina a tare da su. Mu kuma muna cikin wani irin yanayi mai wahalarwa. Kwana 2 na riƙe Tijjani a gida, masallaci kawai nake barinsa ya je. Makullin mota ko na ɓoye na hana shi. Na kafe sai ya canza sana'a. Da wa'azi da nasiha da lallashi ya shawo kaina, ta hanyar cusa mini tauhidi tare da gaskata hukuncin Ubangiji baya sauyawa. Kawai na dinga fahimtar maganganunsa tare da zama jaruma mai fuskanta dukkanin ƙalubalen rayuwa da ƙarfin zuciya. Sai kuma na dage da addu'ar daren tsi, Ubangiji ya tsare mini imani ya kuma shirya mini zuri'a. Na yarda da nasiharsa, na bashi makullin motarsa. Ranar da ya fara fita, na kira wayarsa ta fi sau 10 yana tambayarsa inda yake. Kwanaki suka yi ta shuɗewa babu abin da ya samu Tijjani. Sai na fara warwarewa, zulumin da nake ciki ya sauƙi, yayin da shi kuma yake ta samun nasibi. Domin a yanzu ya bar kasuwa, amma yana sarar kayan miya ya kai kasuwannin ƙauyuka. Idan zai jiyo sai ya saro abin da yake da sauƙi a garin ya zo ya siyar a cikin gari. Kafin azahar ya dawo gida, sai ya sake fito da dabarar kai da karɓo saƙo, wato delivery. Sosai kuma yake samun alheri a harka. Ya fara tafiya Jos kai kayan miya da saƙonnin jama'a. Idan zai dawo ya sake karɓo saƙonni ya kuma saro dankalin Turawa da su atile. Nan da nan sai al'amarin ya karɓe shi, muka canza mu da 'ya'yanmu a dalilin wadatar da yake samu. Na fara murjewa ina haske, suturu suka yawaitar mani. Ba na gajiya da siyan yaduka, saboda rashin nauyinsu da kuma yadda suke shan ruwa babu koɗewa. Shi kansa Tijjani yana matuƙar son na masa kwalliya da su. Yawon fataucin da yake tsakanin Bauchi zuwa Jos ya sanya akai-akai yake zuwa Toro. Ganin wadatar da yake ciki sai aka fara masa sintiri da sunan ziyara ko hutu, wanda kafin ya shiga wannan rufin asirin ba a cika tunawa da shi ba, bare a taimake shi. Nasiba ce dai bata sake yadda ta zo ba, ya yanke dukkanin hulɗa da ita. A wannan tsukin na fahimci al'amarin da yake zuciyar Tijjani, domin yadda yake yi baban Marna hidima, ko su yayi Salisu baya masa haka. Yanzu a gidanmu ana iya soya dankali ko doya. Shi da su yayi Salisu da yaya Rabi'u suka kwaskware ƙofar tamu ta farfaɗo. Baban Marna da kansa ya faɗa mana a waya cewa duk satin duniya Tijjani yana tura masa kuɗi, banda kayan miya da su dankali da yake kai masa babu gajiya. Haka kuma yake yi wa mahaifiyarsa. Dada kuwa kayan shayi ne da sabulai da turare baya raba ta da su. Maimakon a yaba masa, sai gaba ɗaya gidan aka wuce ce kucen ni na hana shi ya kyautata su baban tsakiya da baban kasuwa sosai, tunda ai duk ɗaya suke da baban Marna a wajensa. Amma suna gani za a yi ta shiga da kayayyaki ƙofarsa akai-akai, amma su a leda ne kuma sai jefi-jefi. Shin dan yana sirikinsa ne, ko kuwa akwai wata alaƙa ce da tafi tasu? Nazira ke tsegunta min, tare da yadda babu Mariyo take cusa masa Nasiba, tare da faɗin ai ba komai ba ne dan ya haɗa mu ya aura. Rabon 'ya'yan da ta haifa ne ya sanya ba a yi da shi ba, haka kuma ga rabon 'yan biyu a jikin Yabi. Dada dai bata ce komai ba, a dalilin tana gudun ɓacin ran autarta, yayin da Nasiba bata zafafa ba. Tabbas tana son Bulkacuwa. Idan ya nuna yana son ta a radin kansa, za ta amince, domin ba za ta zalunci kanta saboda Yabu ba. Amma ta karaya a dalilin ta fahimci shi kansa a hannun Yabi yake. Tunda ta dawo daga gidansa ta zauna ta yi nazari da kyau, ta fahimci Yabi ta bar masa gidan ne saboda ya kai ta. Dan daga lokacin kuma bata sake ganin walwalarsa ba. Idan ta gaishe shi zai amsa, amma ko kallon inda take baya yi, bare ya fahimci me take ciki. Ta kuma tabbatar fushin Yabi yake gudu. Ita da kanta mamakin yadda yake shiga nutsuwarsa idan yana gabanta take. Idan kuwa ya zo Tura ta bugo masa waya, gaba ɗaya nutsuwa yake kamar uwarsa ce ta masa waya. Ya dinga bare-bare yana tambayar lafiyarta da ta tagwaye. Sannan ya bawa Dada wayar don ya tabbatar mata inda yake.
A ƙasa ranta ba ta ganin aibin matsananciyar soyayya da gudun zuciyar Yabu da yake yi, domin ta tabbatar Yabu ta cancanci ya mata irin wannan soyayya, don ta sadaukar da abubuwa da yawa saboda shi. Ta jure a lokacin da kowa yake gudunsa, duk da tursasa ta akai. Ta rufa masa asiri da sana'arta. Kenan a yanzu da ya fara samun dama, dan ya kyautata mata ba abin burgewa yayi ba, abin da ya kamata yake yi. Ta sake yarda ko ya aure ta, ba za ta iya da jidalin Yabu ba, tunda a bayyane yake a hannunta yake, kawai zaman haƙuri za ta yi. Abin da ya dame ta ɗaya ne, yadda mahaifiyarta ta fantsama neman mata magungunan da za a karkato da hankalinsa kanta. Kullum a cikin bata rubutu take wanda ta tabbatar sunansa ake rubucewa. Tana kwance ita kaɗai a ɗaki tana nazari tare da alƙalancin bai kamata ta aure shi ba, mafi muni ma ta hanyar asiri. Ta tabbatar mahaifiyarta ce ta yi sanadin raba ta da shi a dalilin ba shi da komai, kuma ba a kintse yake ba. Yanzu kuma da ya zama mai daraja, sai ki cusa masa ni akan dole. Ta furta a fili ba tare da ta shirya yin hakan ba. Kunya ta kama ta. Ta yaya mahaifiyarta za ta rintse ido daga yin alkunya ga ɗiyar wanta, uwa ɗaya uba ɗaya? Ta san zumuncin zamani ya shiga tasgaɗo mai yawa, musamman ma na gidansu. Amma tana matuƙar kaɗuwa da son kai irin na gyatumarta. Har kunya ta taya ta ji, sanda ta karɓo mata taimakon da aka rubuce sunan Tijjani da na uwarsa. Alhalin a sanda yake santa akan idon uwar tasa ta wulaƙanta su ta hanyar cewa ɗanta bai kai a bashi aurenta ba. Amma yanzu wai babu wanda take son ya zama surukinta sai Tijjani, mijin yabon baban Marina. Ta sake cewa wace irin bakar ta'ada ce wannan? Wani irin son zuciya ne yau mutanen yau katutu a zuciya?
Ai ko dai son zuciya, kuma duk son zuciya fa yana tare da ɓacin zuciya. Ke kenan da kika yi kanki karatun ta nutsu, amma mahaifiyar taki ba haka take ganin abin ba. Muna dai biye, ma ji ma gani wai an binne tsohuwa da rai. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.